Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A yan uwa, ai afuwa, a ɗazu network ne ya ɗan ba mu ciwon kai kaɗan. To sai muka ga tunda ba daɗe da fara program ɗin ba, mu katse domin mu dawo da maganan farko. A dangane da batun, kamar yadda kuka ga title, yan uwa, dangane da batun masallaci da 'yan Tijjaniya masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke ƙoƙarin mu samar a ɗaya daga cikin manya-manyan jami'o'i na wannan ƙasa mai albarka, ƙasar mu Najeriya, kuma wannan jami'a mai albarka a nan jihar Bauchi, wato Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a University, wanda alhamdulillahi muna yi wa Allah godiya da irin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu a shekara da shekaru, yan uwa, sama da shekara 30 wannan masallatan, wannan jami'o'i suna hannun waɗanda ba 'yan Tijjaniya ba, waɗanda ba aƙidan mu ɗaya da su ba. So kuma mutanenmu, kamar yadda kuka sani, ƙadiyyar dai ma'arufiya ce, sun daɗe suna kokawa don ganin rashin guraren da za mu dinga yin activities ɗinmu, musamman ibadoji da muka saba yi, musamman ibadan wazifa, wanda a nan nake so, ‘yan uwa, kafin na shiga tsokaci na kai tsaye, nake son na yi wa waɗanda hatta waɗanda ba 'yan Tijjaniya ba su fahimci wani abu mai muhimmanci a wajen mu 'yan Tijjaniya. Abin da yake mai muhimmancin nan kuwa shine a wannan ƙadiyyan wazifa da ake yin maganansa, ‘yan uwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙadiyyar wazifa, wazifa a gurin Batijjani, mun ɗauki wazifa a mazaunin abu ne wanda muka farlanta wa kanmu wajibi ne, mun ɗauke shi a mazaunin nuzuri ne, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana akan wanda suke cika bakancansu nuzuri kuma, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To wasu za su ɗauka me yasa misali akan abin da kila ba dole ba ne za su ce ana tayar da batun jijiyan wuya a ba mu haƙƙinmu da sauranmu da sauransu. A'a, wazifa mu a wajenmu abu ne dole wanda muka ɗauke shi, wanda ka ƙaddara ma wazifa ko ba dole muka ɗauke shi a wajenmu ba, a mazauninmu na waɗanda muke 'yan ƙasa, wanda yake kowane ɗalibi idan ya shiga makaranta, wannan makarantar takan kiyaye masa haƙƙinsa na addininsa da haƙƙinsa na karatunsa da haƙƙinsa na lafiyansa. To wannan Batijjani bai sha bamban da kowane ɗalibi ba. University ne wanda kowa ya sani, idan an shiga a mazauninta na Federal University, za a ga mutane mabambantan mutane da suka zo daga garuruwa daban-daban. Ba a cewa wannan ɗan Bauchi ne, ba a cewa wannan ɗan Kano ne, ba a cewa wannan ɗan Oyo ne, ba a cewa wannan ɗan Legas ne. Ma dama kai ɗan Najeriya ne, in ka zo kana da haƙƙi a cikin wannan university, matuƙar ka cancanta, ka cika dukkan sharuɗan da za a ɗauke ka akan wannan university. Sannan university nan ba ta kallon mutum menene addininsa. Da haka zaka ga ta samar wa da Kiristoci ‘yancin su yi bautansu iya abin da suka fahimta, amma ware gurin da za su yi bauta a ba su, a ce ku je nan ku yi bautanku. Sannan kuma ta ware wa musulmai, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su ma gurin bautansu, tare da kawar da kai ga bambance-bambancen fahimtocinsu da bambance-bambancen aƙidansu. Abin da university take so, matuƙar abin da mutum zai yi bai taka dokanta ba, bai taka dokan ƙasa ba, to wannan mutumin yana da ‘yanci. Alhamdulillah, mu muna faɗan wannan ne kamar yadda Sheikh Bashir Sheikh Tahir Usman Bauchi a cikin wasu jawabansa da yake faɗa cewan mu 'yan Tijjaniya ya kamata mutane su fahimci wani abu. Ba mu da buƙatan wani wanda ba mu ba, wai wanda yake kiran kansa musulmi, muna wai murna da ya tabbatar mana musulunci ko muna baƙin ciki dan ya ɗora mana kafirci. Wannan ba mu da wani matsala da wannan. Wannan shi ta shafa, a asusunsa ake rubuta dukkan abin da ya mu. Abin da ya dame mu shine tsakaninmu da Allah. Idan ya zama da ciwon tsakaninmu da Allah ya kyau, to wannan abu ya yi kyau. To alhamdulillah, yan uwa, jawaban da nake so zan zo da shi a taƙaice yanzu kamar yadda kuka gani shine, yau na san da yawa daga cikin yan uwa sun ga takarda da take ta yawo a social media bayan takardar da aka gani tsakanin jiya da yau na Timsan, wanda su ƙungiyar Tijjaniya suka rubuta na godiya daga ƙasa ga na ƙasa gaba ɗaya, suna yi wa jagororin wannan makarantar na ATBU godiya da kuma nuna musu jinjina akan irin adalcin da suka gwada, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yana son a yi adalci a tsakanin mutane. An yi musu godiya ƙwarai da gaske. Kuma mu ma a nan.
Da sauran mimbarorinmu da sauran guraren karatunmu, muna daɗa jaddada godiya ta musamman, saboda wannan dama ce da kullum muke bara. Mu ba mutane bane masu tanta da fitina, ba mutane bane masu son da hargowa, ba mutane bane masu son ɗaga jijiyan wuya akan abin da yake mun san ba namu bane. Amma in abu haƙƙinmu ne muka nema kuma ba laifi, to sama da kusan shekara 30 ana danne mu, ana tauye mana haƙƙinmu, ana hana mu ambatan Allah, ana hana mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wanda abin da zai baku mamaki, yan uwa, a yau inda Tijjanawa sun zo a cikin wannan jami'an da muka nemi a bamu guri, kafin ma a zo a bamu gurin da zamu gina, amma masallatan jami'an da wanda jami'a ne a ƙarƙashinta aka gina, wanda mutane yana da kyau su fahimta, masallatan nan da duk ake magana a kansu ba fa wani ne ya shigo da kuɗin aljihunsa ya gina ba, a'a, masallatai ne na jami'a. Yanda kowane musulmi yake, in dai ya shiga wannan jami'an ta bashi admission, ta yadda da shi, kuma haka ɗan Tijjaniya ya shiga an bashi admission an yadda da shi, to haƙƙinsu ɗaya. Wani baka zuwa kawai ka ce zaka farlanta wa wani Batijjani ko wani wanda ba aƙidan ku ɗaya ba, ka tilasta masa ya yi fahimtanka ko ya bi irin abin da kake so. Babu, babu wannan. Kowa dukkan haƙƙinmu ɗaya ne a cikin dukkan jami'o'in Najeriya. Amma sama da shekara 30, saboda son zaman lafiya da kau da kai, muka haƙura, muna ji muna gani. In za su yi sallah su suke limanci, ba damuwa, a haƙura a shige a bi su. In za su yi tarurrukansu suna yi, in za su yi wajen karantarwansu za su zo su faɗi fahimtansu ga addini. Tunda dai kun sani, shi malamin da yake ta ɗago wannan hayaniyan na cewan idan an ba 'yan Tijjaniya shi ya sauka, muna mai burin alaraka taki gona, alaraka taki gona yayi can yalla, da yake cewa ya sauka, kowa ya sani in ya zo da yake cewa shi baya zuwa ya kawo Izala. To dama Izala tana da mi? Ai fahimtocin Izala dai shi kake karantarwa a gurin, shi kake karantarwa a gurin. Ibn Taymiyya ya ce, Bin Baz ya ce, Usaimin ya ce, Ibn al-Qayyim ya ce. Fahimtar da kai wa Allah shi kake faɗa a gurin, fahimtar da kai wa manzo Allah shi kake faɗa a gurin, malaman ka su kake faɗa a gurin. To akwai wani abu ne dama wanda ba izalanci ba wanda ya shige wannan? Mu kuma alhamdulillah a tijjaniyance in mun zo dukkan ƙadiyyan nan, yan uwa, a cikin masallatan nan wanda muke ƙara bayani ga waɗanda ba su fahimta ba su fahimta. Yau abin da ya kawo wannan mas'alan, abin da muke roƙon su fa a cikin masallatan da suke gurin, musamman Central Mosque, a cikin 24 hours Tijjanawa ba sa buƙatan abin da ya wuce minti 30. Na ba ku mai yawa. Ba sa buƙatan abin da ya wuce minti 30, shine wazifa tsakanin magariba da isha'i. Kawai abin da muke buƙata kenan. Sallan mun bari ku ja, karatun karantarwan ku yi, komai za ku yi a jami'an ku yi. Abu ɗaya muke buƙata kawai: tsakanin magariba da isha'i ku ba mu minti 30. Na ba ku mai yawa, don wazifa ba inda ta kai minti 30, ta gama yawa a ce minti 20, amma ku bar shi a 30. Abinda Tijjana suke buƙata kenan a cikin 24 hours a masallatan da ba su gaza guda 10 ba. Kullum da muna cewa biyar biyar, ashe ma ba biyar bane, yan uwa. Masallatan ba biyar bane, kusan masallatai 12 ne. A masallatai 12 ɗin nan, tsakanin Yalwa Campus, Old Campus kenan, da Gubi Campus, New Campus, abinda muke buƙata a masallatai 12, ba a bamu masallacin ba, su riƙe masallacin, abinda muke buƙata duk bai wuce minti 30 ba. Suka hana, suka hana. Kuma abin da zai baku mamaki, duk ba wannan bane, mutane yawanci hankalinsu ma bai kai kan abin da ake magana a kai ba. Ana magana ne fa akan wai musulmi ne yake hana mu mu zo mu yi la ilaha illallah, musulmi ne yake hana mu mu zo mu yi istighfari, musulmi ne yake hana mu mu zo mu yi salatin annabi. Tunda a minti 30 din da muke buƙata ɗin nan, a minti 30 din da muke buƙata, ba wanda ya taba ganin a wani masallaci mun je mun zauna mun ce ga wazifan da muke, sai mu zo mu riƙe calbi muna Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, Shehu Tijjani. Akwai wanda ya taba gani? Ko mu zo muna ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Ibrahim. Fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi fa wirdi lida'il abdi ainu dawa'i. A cikin ɗariƙar wuridin da muke wazifan nan, fama fihi dhikru shaykhi, ba mu ambatan Shehu Tijjani, ba ma ambatan Sidi Abdulkadir, ba ma ambatan wani daga cikin shehunanmu. Wuridi muke, abinda muke cewa in Batijjani ya zauna a lokacin da zai yi wazifa minti 30 ɗin nan da muke faɗa, Abu ƙwaya uku ne zuwa huɗu Batijjani yake yi. Bayan Fatiha, an misali za ka yi astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kun ji ɗaya, guda 30. Sannan za ka zo ka yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, za ka yi guda 100. In ka zo ka yi wannan guda 100, sannan za ka zo ka yi salatin annabi 12. Abin da kawai muke buƙata kenan. Za ka yi salatul fatiha 50, afwan, bayan wancan istighfari kai salatul fatiha 50, kai la ilaha illallah 100, ka zo kai salatul jawharatul kamali, salatin manzon Allah 12. Abinda fa muke buƙata kenan, kar ka rage, kar ka dada. Amma bayan Allah nan suka take suka hana mu. Wanda abin da zai baku mamaki, mun yi zama da wasu jagororin makarantar shekara sama da shekara 30 ana wannan gwagwarmayan, an nema takaddun in sun kama za mu iya fito muku da su midiya ku gani. Sun ce abin da zai baku mamaki, MSSY MSSN, wanda su yau ɗin nan wai aka ga abin mamaki, sun rubuta takarda wai suna ba makaranta shawara cewa lallai wannan abin da makaranta ta yi ta ƙara dubawa na ba wa Tijjaniya dama ta gina masallaci. Wanda su waɗannan ƙungiyoyin, ga rubutu da muka yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ana miƙa musu su miƙa wa majalisan shura na duk yanda za a yi a bari Tijjaniya su dinga samun gurin da za su yi wazifa. Mu samu gurin da za mu yi wazifa, wazifar da bata wuce minti 30 ba. Saboda me? Ƙungiyan MSSN ɗin nan, abin da zai ba ku mamaki, ba fa ƙungiya ce ta izala ba, izalantar da ita akai. A ciki har yau in Batijjani ya shiga university, za a zara daga cikin kuɗin registration ɗinsa, za a sa a asusun wannan ƙungiya. Amma wai yau sai ga takarda, wai su ne suka rubuta takarda, wai suna roƙo lallai a je a ba shi wannan malamin da ya sauka haƙuri a dawo da shi. Ma'ana suna neman a fahimce shi, a je a san yadda za a yi a dawo da shi. Sannan ba wa Tijjaniya dama da aka yi, suna roƙon kaman a dakatar. Ku duba, ku duba ba wahabi, ku duba ba wahabi, jama'ar annabi, ku duba ba wahabi, wanda a cikin ƙungiyan inda da adalci, tunda 'yan Tijjaniyan da suke cikin makarantar membobin ƙungiyan ne, dan girman Allah yana da kyau a ce sun fitar da wannan sanarwar ba tare da Tijjana ba. To wani abu ne shi ma na ƙarin tona asiri Allah ya musu na cewan me hijacking ƙungiyan wahabiya ta yi. A nan Gaɗau, Bauchi State University, kun san maganan da nake gaya muku yanzu haka, Gaɗau ɗin asalin main campus a can Azare sun hana Tijjanawa su yi wazifa. Shekarar da ta shige da mu aka yi gwagwarmaya, he da muka shiga muka buɗe ido tukunna aka haƙura, muka bi ta kan gwamna aka ba mu hall mu yi maulidi. Maulidin da ba fa masallaci ba, a hall ɗin makaranta mu yi maulidi, maulidin da za a yi shi daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 2 an gama, ko zuwa ƙarfe 1 zuwa azahar an sallami kowa, kowa ya koma gidansa. Wahabiya makiya manzo Allah suka shiga suka ce ba su yadda ba, da ƙyar sai da muka bi ta sama. To alhamdulillah, mu abin da muke faɗa, abin nan da ya faru, abin nan da ya faru na ATBU, wallahi mu alheri ne a wajenmu, saboda in da mun yi bacci akan gaskiyanmu, to yanzu ya faɗakar da mu mu tashi mu karkaɗe wa gaskiyanmu rigar gaskiyanmu ƙura, mu sata, mu sata. Kowa ya san abin da ya faru. Na ji wani jawabi na Profesa Makari wanda yake faɗa shi ma a Zaria, a Zaria, a duk masallatan cikin ABU Wahabiyya suka hana a yi wazifa. Babban masallaci suka hana, aka zo aka nemi wani masallaci suka hana, aka ƙara neman wani masallaci suka hana. Ƴan uwa Tijjanawa suka je suka ɗan kewaye wani musalla a fili, shi ma aka je aka rushe aka hana. Kai suka je suna warewa gefen makaranta, shi ma aka bi su aka hana. A lokacin da wai musulmi yake hana mu mu ce la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, yake hana mu mu yi istighfari, yake hana mu mu yi salatin annabi, a lokaci ɗaya kuma ga masu Allah uku ne, ba ruwansa da shi, ba ruwansa da su, gaba ɗaya ya kawar da kai. Wannan shi a gurinsa ba wani abu ba ne. A lokacin da dukkan university, ga duk ɗalibin da ya karatu a manya-manyan university ya sani cewa lokaci bayan lokaci zaka ga ana gayyato ko 'yan fim, ko 'yan kaɗe-kaɗe, ko 'yan rawa, ko 'yan kaza, ko haɗa wani fati, ko hana a je a samu hostel a yi.
Ba ruwansu. Wahabiya idan su baya kai kan wannan abin da yake faruwa a university, duk sun sani. Akwai halls da ake zuwa na university, hall ɗin da muke buƙata mu yi maulidi dai, za a je a yi kaɗe-kaɗe, a yi rawa, a yi kaza, maza da mata, wannan bai dame su ba. Abin da ya dame su, la ilaha illallah da Batijjani yake faɗa. Dan me zaka ce la ilaha illallah? Abin da ya dame su, astaghfirullah lazim alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi da muke faɗa, shi ya dame su. Salatin manzon Allah da muke yi shi ya dame su. Jama'ar annabi, kuma a lokacin da kaf ko ita mashayarsu ta Saudiya ba ta da kwandala wajen gina waɗannan masallatan, gwamnatin Najeriya ne ta gina, bata gina kuma don wasu aƙidu ba, ta gina ne wa dukkan musulmi. In masallaci ne a zo a yi, ka zo ka yi abin da ka fahimta, matuƙar bai saba da dokan addinin ba, bai saba da dokan ƙasa ba. Amma wai ku duba, wai ƙungiyar MSS ne wai take rubutu, wanda a cikinta, a cikin ƙungiyar MSS ɗin, a asusunta akwai kuɗin 'yan Tijjaniya. Har yau ba wani batijjanin da ya ce ya ware, in ya shiga ya registration za a zara, za a sa musu. Sun kuma san kuɗin batijjani ne, za kuma su ci hani'an mari'an. Amma suka fito suna cewa masallaci da aka ce an gina an ba 'yan Tijjaniya, suka ce a suna buƙatan a janye. Wannan zalunci jama'a, ina zai kai mu? Ina zai kai mu? Takaddan tana nan. To amma dai muna gaya wa 'yan uwa, alhamdulillahi, su godiyan da muke wa Allah, su shugabannin makarantar, Allah ya saka musu da alheri. Daɗin abu da ilimi kenan, daɗin abu da ilimi. Ba dolaye ba ne wanda aka zo ka buɗe musu ido, profesoshi ne, wasu ma sun haife ka, sun kuma san me suke yi, sun san dokan jami'a, sun san dokan ƙasa, kuma sun san abin da suka yi bai saba wa dokan ƙasa ba, sun san abin da suka yi baya ta da fitina. Kuma abin da zai baku mamaki, wai don ku gane irin zalunci na bawahabi, abin da zai baku mamaki, a cikin masallatai 12, a masallatai 12, yan uwa, kun san babu masallacin ɗan ɗariƙa ko guda ɗaya? Duka babu ɗan ɗariƙa ko guda ɗaya. Zal masallacin da aka gina na Yalwa Campus, All Campus ɗin, shi garnaƙaƙin ne yake jan sallah a wajen. A nan New Campus ɗin, na'ibinsa ne yake jan sallah. To ina adalcin da kuke cewa kuna da shi? In gaskiya ne adalcin kuna da shi, me ya hana wannan adalcin? Can bawahabiye yana jan sallah, in an zo nan sai a ba wa batijjani, sai a ce saboda mu muna son zaman lafiya, addinin nan duk ɗaya ne, muna son mu zauna lafiya a wajen makaranta, mu yi saɓanin mu a cikin makaranta, mu kawar da saɓani. Yanzu mu mun riƙe can, nan kuma batijjani ya riƙe, inda gaske ne. Da muna ce muku masallatai biyar ne, yan uwa. Bari ku ji, da na zauna aka turo min list ɗin masallatan, sai na ce to abu yayi daidai, barin tambayi waɗanda suke jagororin abin nan ɗin. Na samu wasu jagorori a makaranta, na lissafa musu sunan masallatai, na ce da gaske ne waɗannan masallatan akwai su? Wallahi ina karanta musu sai ka ji sun ce eh akwai, eh akwai. Abin da zai baku mamaki yan uwa, kun ga a Yalwa Campus, Yalwa Campus, ku bi ni da irga, can Yalwa asalin yanda babban masallaci yake, kun ga akwai Central Mosque. Central Mosque na ɗaya ko yana hannun Bawahabi. Akwai Student Mosque, Wahabiyawa ne suke jan sallah a ciki, su ne a yana hannunsu. Akwai Umma Mosque, yana hannun Wahabiyawa, su suke riƙe da shi. Akwai Clinic Mosque, yana hannunsu, su suke riƙe da shi. Akwai Jibwis, abin da ya fito ya faɗa akan mimbari ya ce ba a ba wa 'yan izala. Ai kun ji PRO mai magana da yawun makaranta a midiya ya fito ya faɗa 'yan izala suna da masallaci. Wato suna su ba ɗaga hankali ba ne, masallacinsu ba zai ɗaga hankali ba, ba zai ɗaga hankali ba, su ba masu fitina ba ne. Kawai mu ne dan mun ce a ba mu masallaci mu yi la ilaha illallah, mu yi salatin annabi. Bawabi yake cewa zai ɗaga masa, za a ɗaga hankali, za a raba masa kan jama'a, yanda ka san shi ya tara jama'a. Jami'ar da ta haife shi, yanda ka san shi ya tara jama'a. Kun ga wannan, akwai Umma Mosque, akwai Clinic Mosque ko akwai Jibwis Mosque na biyar kenan ko, wanda suna kiran shi Bohol Mosque kusa da Bosiri, yana nan yan izalan Kaduna ne, yan izalan Jos ne suke riƙe da shi. Sannan akwai PTDF Mosque, akwai PG Mosque, akwai Alhikima Mosque, Women Mosque, masallacin mata kenan, akwai Security Mosque. In ka lissafa kusan masallatai 10 duk yana hannunsu. Wannan kun san a ina? A ɓangare ɗaya, side ɗaya. In ka dawo new side ɗin da aka yi, akwai Central Mosque, akwai Green Mosque, Akwai clinic mosque. Waɗannan ƙwaya ukun gaba ɗaya duk masallatan suna hannunsu. Masallatai 12 zuwa 13, ba ɗan ɗariƙa ɗaya da ba wahabiye mai son zaman lafiya, mai son kar a raba kai, kar a raba kan al'umma, ba ɗan ɗariƙa ɗaya da aka iya bashi jagoranci, ba jagoranci ba, ba ɗan ɗariƙa ɗaya da aka iya yadda ya je ya shiga cikin ɗaya daga cikin masallatan nan ya yi wazifa. A masallatan nan 12 ko 13 ba su yadda ba, ba jagoranci ba, ba su yadda ɗan ɗariƙa ya je wani masallaci ya zauna ya wazifa ba. Ta kai wa rashin kunyan su ma an zo ba masallaci ba, a ba mu hall za mu yi maulidi sai su hana, kama abin da yake faruwa a jami'ar nan na Gaɗau, Bauchi State University. Muna zuwa kanku ƙwarai, muna sana sarai, ba mu manci abin da kuka yi mana ba, ba mu manci abin da kuka yi ba. Da hannunku ana zuwa ɗalibai su zo su cire kuɗi su sa ƙungiyar MSS, ku ce wai maulidi, ku ce wai ba za a yi ba, maulidin annabi ku ce ba za a yi ba, a lokacin da ba ku iya hana kiɗa da rawa da mata da haɗuwa maza da mata a cikin makarantar ba. La ilaha illallah ya tsole muku ido. To wannan shine abin da yake faruwa, kowa ya ga kuma abin da yake faruwa, banda abin da ya faru a ABU, kowa ya san na Maiduguri. Ga bidiyon ma an fito da shi ana zaune, wasu 'yan iskan yara kawai suka tashi sun zo sun tarar da wasu suna wazifa, su ɗaga mutum yana la ilaha illallah, yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wai su wurgar da shi a waje, wai ba sa so. A ce maka makiyin annabi kuma ranka ya ɓaci, to makiyin waye kai? To da haka yan uwa, magana ta gaskiya, a wannan abu raini da rashin kunya da wahabiya suke mana, Allah yadda ya ƙare. A ya zo ƙarshe, Allah ya zo ƙarshe, ya zo ƙarshe. Albarkan manzo Allah, albarkan annabi Muhammad, albarkan annabi Muhammad, ya zo ƙarshe, ya zo ƙarshe. Ba za a dai wannan abin, wannan shiriri can an daina shi, an daina shi. Dukkan hanyar da ta dace wanda bai saba da dokokin makaranta ba, bai saba da dokokin ƙasa ba, za mu bi don ƙwatan haƙƙinmu. Ai kamar yadda aka sani, ita ƙungiyar MSS ɗin ai asalinta ba tana hannun su ba ne, wanda suka fara ƙirƙiro ta 'yan shi'a ne, aka yi hijacking ɗin ta aka ƙwace a hannunsu. Izala da yake su sun ɗauki addini kamfani ne gurin neman kuɗinsu ne, kuma an je za a ba mu namu wai mu gina, kana cewa kai baka yadda ba. So mu dai abin da muke faɗa, muna nan za mu sa ido, mu ba ma yi wa kowa hasada, amma dai abin da yake akwai mun sani, shi da yake cewa ya ajiye din barazana ce, kuma za ku ga ya dawo ya yi amansa, to zai zo ya lashe. Muna tare da ku, muna tare da ku. Kuma in mutum ya dawo, he mun fito mun faɗa mun ce me sa ka dawo, dan domin me albarka annabi ba fasa ba wa Tijjaniya za yi ba. Kai kaɗan wane kai abba wa Tijjaniyar, kakanninka sun yi kaɗan, ba iyaye ba, ballantana kai. A sun yi kaɗan. Kuma a lokacin da yake wannan magana, abin da zai ba ku mamaki, ko matsayin kwashe shara bai da shi a makarantar, ba malami ba ne a makarantar kwata-kwata, kawai wagilu ne daga sama ya hauro kawai ya zo mata. Shikenan yana zuwa kuma wai shikenan na ajiye limanci in dai za a ba wa Tijjaniya. To su JIBWIS izalan Jos za ka ba su, me yasa baka ajiye limanci ba da aka ba izalan Jos? Masallacin Bowal kusa da Bosiri, sai ka ajiye limancin don mu tabbatar da gaske kake. Masallaci za mu gina, albarkan annabi za mu gina. Muna yi wa jagororin makaranta godiya tun daga kan BC zuwa abin da ya ƙasa. Allah ya saka muku da alheri. Masallaci da kuka bayar za mu gina, ba ku ba mu gina ɗakin kwana ba, ba ku ba mu gina gidan rawa ba, ba ku ba mu gina guraren wasanni ba. Abin da kuka bayar kuka ce gashi a gina masallaci dan a yi sallah, a yi la ilaha illallah. Masallacin nan kuwa an gina ba na kowa ba ne, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Bayan wannan an bamu, ku ji next step na gaba. Masallatan su kansu cikin jami'an, kar ku ɗauka mun haƙura, sai mun dawo. Limanci sai ya zama rotational. Yawwa, wannan satin Batijjani ya ja, wani sati ba Wahabi ya ja. Eh, sai ya zama rotational. Ai ba daga gidanku kuka zo da shi ba, na makaranta ne. Muna da haƙƙi a ciki kuma albarka na ba haka za a yi, ba canji akan haka wallahi. Haka za a yi da yardan Allah, insha Allah, da yardan Allah haka za a yi.
Da yardan Allah haka za a yi. Amma wani irin zalunci a masallaci 12 ko 13, 12 ko 13, saboda Allah, Batijjani a bashi masallaci ƙwaya ɗaya, ba fa wai ku ba mu muja ba, ku bar mu mi wazifar da bata wuce minti 30 ba ya gagara. Yanda aka je kawai kun raina mutane. Wani gurin ma masallatan da kuɗaɗen malaman mu ake gina shi, da kuɗaɗen mutanen mu ake gina shi, kamar biyu yake. Amma za ka ga an zo an yi wa mutane wannan hijacking ɗin, Wahabiya sun zo sun mamaye abu. Alhamdulillah, an riga an faɗaka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a ƙara ba, insha Allah, insha Allah, insha Allah, ba za a ƙara ba. Wannan ya riga ya shige. Eh, ya riga ya shige. Bacci ne, muna baccin mu ka zo ka tashe mu. Za kuma za ku gane kun tashe mu. Eh, za ku gane kun tashe mu. Eh, za ku ga yadda ake neman haƙƙi da kyau. Za ku sha mamaki wallahi. Za ku sha mamaki bi iznillahi, bi iznillahi, da ƙarfin Allah za ku sha mamaki. Daga ƙarshe yan uwa, dangane da batun wannan masallaci, Allahumma salli ala sayyidina Rasulillahi wa ala alihi wasallam. Dangane da batun wannan masallaci, akwai ƙungiya na Timsan na ita wannan makaranta ƙarƙashin jagorancin wasu daga cikin furofesoshi da sauran malaman da suke wannan makaranta. Na san kun ga flyer yana yawo, wannan flyer da yake yawo na cewa ga yanayin ginin masallacin da za a yi. Alhamdulillahi, maganar da muke muku yanzu an fara aiki kai tsaye. Bayan an fara aiki kuma, insha Allah, waɗanda dukkan masu hannu da tsaki waɗanda suke son su ga an yi wannan abin, kowa ya fara ba da guduma wanda zai bayar don gina wannan masallaci. Su ƙungiyar Timsan ɗin na ɗaliban Tijjaniya tana da sun sa akawun nasu, sun yi flyer, sun yi komai da akawun number su da komai. So da Allah da Annabi, abin da muke roƙo shine duk wani Batijjani, sawa'un kana Bauchi ko kana wani state a cikin Najeriya ko kana wata ƙasa a cikin Afirka ko kana wata ƙasa a uwar duniya ko ma a ina kake, ba mu ɗauke wa kowa ba. Wannan akawun ɗin da suka sa na ƙungiyar Timsan ɗin Bauchi chapter, za a gan shi yana yawo. Muna kiran 'yan uwa kowa, kar ka raina abin da za ka sa, daga ₦1 zuwa ₦100 ka tabbatar ka sa. Alal aƙalli kar ka sa abin da zai gaza block ɗaya. In ka sa wa kanka, in kana da 'ya'ya ka sa wa 'ya'yanka, ka sa wa ƙannanka, ka sa wa matanka, kowanne ko da block ɗaya. Ina tsammanin blocks yanzu ai baya block baya shige ₦350, ₦550 ko wani abu. Don haka kowa ba a ɗauke masa ba. Kowane Batijjani masoyin manzon Allah ba a ɗauke masa ba a duk yanda kake a faɗin duniya. Ina tsammani akwai flyer ma anan sun sa. Yawwa. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. Gashi nan, ban san ya za a yi abin nasu ya fito yanda za a gan shi ba ne, amma dai watakila in ma bai fito ba yanzu, za mu yi ƙoƙari in Allah yadda mu sa a jikin me yake da suna, a jikin fejin mu bi iznillah. A jikin fejin mu za mu yi ƙoƙari mu sa in Allah yadda. Kun gan shi dai, wannan shine za mu sa shi. Yan uwa ya haƙuri, yanda kuka ga yana karatu a wannan fejin za mu ɗora muku. Gashi nan, Tijjaniya Muslim Student Association of Nigeria, Timsan. Za ku ga sun sa ga hoton masallacin, ga contact number nan, ga su can, ga account number a ƙasa, FCMB. Duk wani ɗan uwa, ba mu ɗauke wa kowa ba. Faidawul qalil khairun min al hirman. Ka ba da kaɗan ya fi a ce ka hana gaba ɗaya. Da haka muna kira kowa ya sa a cikin wannan asusun. Ka sa naka, ka sa na 'ya'yanka, ka sa na matanka. In kai zabgegen goro ne, ka sa naka, ka sa na yunwan cikinka. Ka sa naka, ka sa na yunwan cikinka. Da haka muna kira da Allah da Annabi kowa ya yi ƙoƙari. Wannan babban alkhairi ne, babban alkhairi ne, babban alkhairi ne. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Muna son nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, nan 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 kusa, mu ga masallacin nan ya tsaya mana cak, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu zo mu yi sallolin mu biyar, Mu buga wazifa, mu buga la ilaha illallah. Da haka waɗannan yan uwa da suka sa na account, a taimake su, a taimake su. A Muslim, a Tijaniya Muslim Student Association of Nigeria, Timsan, insha Allah za ku ga ina tsammani sunan account ɗin kenan, sannan kuma account number bankin su FCMB. Da haka wannan muke kira da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Kowa ya yi ƙoƙari ya sa. Za mu yi ta tunatar da yan uwa, kuma za mu ɗauki hoton kamar yadda na faɗa, za mu sa a wannan pejin. Kowa ya cire hoton ya ga account number sai ɗauka ya sa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Allah ya taimake su, ya ba su daman ginawa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yassare mana ko ina mu gina baitoci, gidaje na Allah Tabaraka wa Ta'ala, yadda Qur'ani ya gaya mana, fi buyutin azinallahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu. Akwai wasu gidaje, masallatai, Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya umarnin a gina su, a ɗaga ginin su, sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a ambace shi a ciki, a ambace shi a ciki. To wannan su ne irin masallatan da za ku sa jarin ku ya zamanto na alkhairi. A buga hailala, duk abin da aka buga na la ilaha illallah ƙwaya ɗaya yana zuwa maka daga nan ila yawmil qiyamati. Da haka muke kiran yan uwa da wannan, muna roƙon Allah ya taimake mu albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, kuma duk wani tatawur da ake samu na ci gaba, insha Allah za mu zo za mu ci gaba da kawo muku shi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah, Allah ya zaunar da jami'ar ATBU lafiya, Allah ya zaunar da garin Bauchi lafiya, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da duniya ma lafiya gaba ɗaya. Albarka annabi, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ka qadri daril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan na san kila wasu yan uwa dalla suna da wannan hoton da na dora, dan nima a Facebook na gan shi, sun sassa da wasu daga cikin escorts ɗinsu sun turo su. Da Allah wanda suke da shi za su iya ɗaɗɗora shi a comment saboda mutane su samu su ciccira. Eh, insha Allah a samu a ciccira. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.